'Yan uwa masu jimirin kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, wato Arewa 24, assalamu alaikum. Muna masu ƙara gabatar muku da wannan shiri mai suna Ga Fili Ga Mai Doki. A wannan shiri namu mai tarin albarka yau yana ɗauke da wani mashahurin baƙo, ko da yake ba baƙo ba ne a gare ku. Wannan shine
Sadiq Sani Sadiq.
Masu sauraronmu, na tabbatar daga jin wannan suna kun san Malam Sadiq Sani Sadiq ba bako ba ne a gurinku, ba bako ba ne a gurinmu gaba ɗaya, sai dai bako ne a wannan shiri. Sadiq Sani Sadiq ya yi fice a filin gabatar da fina-finan Hausa, wato Kannywood. Haziƙin jarumi ne, matashin jarumi ne, kuma a yanzu idan za ka faɗi jarumai daga ɗaya, ba na ji za ka yi nisa sai ka ambaci Malam Sadiq Sani Sadiq. Yana da kyakkyawar mu'amala da mutane. Muna masa barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Barka da yamma.
Assalamu alaikum.
Alhamdu alaikum salam.
Madalla. Masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka a Arewa 24, kamar yadda kuka saba, kuna aiko mana da tambayoyi zuwa ga gwanayenku domin ku ji wani irin amsoshi za su baku a daidai wannan lokaci. Sannan su kuma gwanayen naku mukan yi ƙoƙarin gayyato su domin mu ga cewa sun baku wannan amsoshi kamar yadda kuka tambaya. A yanzu za mu shiga cikin gabatar da tambayoyin kai tsaye, insha Allah. Na farko, Malam Haruna Nasir Dakata ya ce:
Sunana Yusuf Haruna Nasir, ina zaune a unguwar Dakata. Shawara da ita ce ya dage akan abin da ke a fim ɗin saboda yana burge ni. Kuma ni ma haka supporters ɗin ne, ina son ka sosai.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sunana Ibrahim Sani Muhammad. Tambayar da zan baka, Sadiq Sani Sadiq, shine gaskiya yawanci fina-finanka da kake fitowa suna nishaɗantar da jama'a kuma suna burge mutane, saboda kai matashi ne, kuma mu matasa gaskiya muna buƙatar fim ɗin matashi. Kowane irin acting aka sa ka a kai, zaka ga kamar tamkar kai ɗan wajen ne. Aka ce ka fito ɗan ƙauye, kana fitowa ɗan ƙauye, exactly mutumin ƙauye. In an ce ka fito ɗan birni, za ka fito ɗan birni. Kamar fim ɗinka na Sabuwar Sangaya, a fim ɗin nan gaskiya ka yi ƙoƙari. To wajen da ka tilasta wa yarinyar nan ta cije ka, gaskiya ni a gaina bai kyautu ba gaskiya, tunda ta nuna tana son ka, kuma ita soyayya da inda take akwai amana a cikinta, amma ka takura mata ka ce sai ta sha jininka. Dan saboda haka kai ka matsa mata ta sha jininka, shi yasa har ta cije ka. Duk abin da iyayenka suke so, ko da kana son shi, in su ba sa so, ka guje shi.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sunana Hassan Haruna Nasir Dakata. Ina unguwar Dakata a Nasarawa Local Government, Kano State. Kuma sana'a ta kasuwanci. Akwai fina-finai da kuke yi da dama wanda za ku fito ku nuna al'adar Hausa, amma kuma daga ƙarshe sai a samu saɓani cikin fim ɗin da kuke shiryawa. Kamar misali, a cikin shirin Daga Ni Sai Ke, an san musulmi duk inda yake yana taimaka ɗan uwansa musulmi idan ya zo a cikin wani hali, ba wai sai ka nemi wata biyan buƙata a tattare da mutumin da ya zo neman taimako wajenka ba. Kamar Hadiza Gabon da ta zo neman taimako wajenka, ya kamata ka taimaka mata tsakaninka da Allah a matsayin ita wadda kun yi makaranta da ita kuma ka santa ta san ka. Yana da kyau a cikin al'adar Hausa akwai taimako, akwai tausayi. Amma wannan ba ta'adar mu bace ba ta Hausawa, kuma wannan ta'ada ce ta kafirai waɗanda suke yi, waɗanda koyar da wannan abu yakan lalata wa yaranmu tarbiyya tun suna ƙanana, za su ke ganin wasu al'amarori wanda bai kamata ba a matsayinku waɗanda kun ce kuna koyi da ta'adar Hausa, amma kuma ta'adar kuke wa ta Indiyanci ce. Amma ni a shawarar da nake baka a matsayinka na Sadiq Sani Sadiq, idan za ka yi fim, in ka ɗora harsashin fim akan Hausa, ya kamata ka tafi da al'adar Hausa, ka yi jawabi akan Hausa, yadda Hausa suke tafi da rayuwarsu, ba wai ka ɗauko wata rayuwa ta daban ka koya ba. Wannan ita ce shawarata da zan baka a matsayinka na Sadiq Sani Sadiq. Kuma ina baka shawara, idan za a yi fim, Bahaushe ba a san shi da yin rawa ba, ya ɗauko al'adar wasu yana raye-raye, yana yin rawa, wadda ta kai ta kawo yara ƙannenmu suna nan, wani yaron ma bacci yake amma in ya ji kiɗa zai taka da rawa, wadda Bahaushe ba al'adarsa ba ce ba wannan. Ni wannan ita ce shawarata da zan baka a matsayinka na Sadiq Sani Sadiq.
Eto, a iya sani na shine in dai magana ne akan fim ɗin Daga Ni Sai Ke, ba wasu fina-finan daban ba, kamar yadda ya kwatance akan fim ɗin Daga Ni Sai Ke.
A iya sani na, a iya fahimta ta, wannan fim bai saɓa al'adan Hausa ba, bai saɓa al'adan Bahaushe ba. Saboda fim ne da aka yi wanda yake ɗauke da saƙo, ko kuma in ce wanda yake ɗauke da saƙonni masu muhimmanci iri daban-daban. Duk da cewa ba ni ba ne daraktan, ba kuma ni ba ne marubucin, ba kuma fim ɗina ba ne, ni dai na yi acting ne kawai a ciki. Amma kafin in yi acting ɗin, na karanta script ɗin, na kuma gamsu da me script ɗin yake ɗauke da shi kafin na yi acting a kai.
Haka ne. Malam Sadiq Sani Sadiq, ko a wannan shiri a me ka fito?
Eh, wato na fito ne a matsayin likita. Na kuma kasance ɗaya daga cikin jarumai guda uku na cikin fim ɗin.
Na'am. A taƙaice labarin Daga Ni Sai Ke me ya ɗan ƙunsa a taƙaice?
Wato ya ƙunshi wato rayuwa ce irin ta wasu daga cikin mutane na Hausa da muke da su a yanzu, ko in ce mutane masu kaman arziki haka. Sannan abun da suke ciyar da iyalinsu ya kasance haramun. Suturan da suke tufatar da iyalinsu ya kasance haramun. Ka fahimta? So abin da fim ɗin ya ƙunsa shine illan irin waɗannan rayuwar. Illan shi shine fim ɗin ya ƙunsa, sannan da kuma wasu abubuwa da ciye-ciyen amana haka dai da sauransu.
In na fahimce ka, wato kamar illar ciyar da iyalinka haramun.
Fine.
Kamar yadda wani hadisi yake magana akan cewa idan ɗayan ku ya ci da ɗansa ko kuma abincinsa haramun, tufafinsa haramun, ya guziri da haram, fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa masa addu'arsa?
Yawwa, to wannan gaba ɗaya abin da fim ɗin ya tattara a kai kenan. Wannan hadisin da ka kawo.
To da fatan Malam Hassan Haruna Dakata ya fahimci wannan. To sai kuma tambayar mu ta gaba daga Malam Shamsuddin Kazaure.
Sunana Shamsuddin M. Ahmed Kazaure. Gaskiya ina da tambayoyi da dama wanda nake ta fatan Ubangiji Allah ya nuna min irin wannan lokacin. Fina-finan da kake yi na Hausa gaskiya suna burge mu, amma akwai wasu 'yan kurakurai da kake yi. Na farko, za ka ɗauko fim, ka fara nuna al'adarmu, ya fara yi mana kyau, kana tafiyar da tsarin da muke buƙata. Daga ƙarshe kuma sai a saki wannan ɓarin na tsarin tarbiyyar addininmu. Bayan haka akwai al'adu na Bahaushe wanda yawancinsu za ka ga cewa akwai wasu waƙoƙi da ake yi da rawar da ake yi a al'adan Bahaushe babu ita. Wannan rawar da kake yi, har ga Allah mu ba mu san ina ka same ta ba. Idan kai mun bayani a kansu, sai mu dawo kuma a kan ɓangaren yawancin fina-finan da za ka ga ana yi da mata. Idan kuka zauna kuna fim, fim ɗinka gaskiya farko yana mana kyau sosai, kowa duk masoyanka. So amma daga ƙarshe sai ka koma kuma wani ɓangare wanda duk Bahaushe ba zai so ya ga irin wannan yanayin ba. Menene dalilin da ya sa idan kana fim wataran kake sa hannu ka taɓa 'ya mace? Meye dalili?
A maganan films ɗin da nake yi, wasu da suke ɗauko a hanya tiryan-tiryan daga ƙarshe su lalace. To wannan ba laifina ba ne, saboda me? Ni actor ne. Ni a iya tunanina shine na yi acting a cikin fim ɗin kowane iri ne daidai gwargwado. To tana iya watakila matsala ce aka samu watakila daga gurin marubucin. Watakila shine bai concluding abin nufi a bai ƙarasa labarin yadda ya kamata, watakila kai ya gamsar da kai ba, amma tana iya watakila ya gamsar da wani idan ya kalla. Kai kuma idan ka kalla watakila ba lalle ba ne gamsar da kai. Da yake ba lalle ba ne ka yi abu a ce ya burge kowa da kowa. To a nawa tunanin kenan. Sannan kuma maganan shi a rawa da waƙa.
Na'am.
A ina na samu? Watakila idan shi mai wannan tambaya, idan har shi Bahaushe ne, sannan kuma yana da tarihin ƙasar Hausa, yana da tarihi akan wasu mutane a cikin ƙasar Hausa, to lallai zai san ina muka samo rawa da kuma waƙa. Tunda a baya an yi wasu mawaƙa da yawa Na ƙasar Hausa. Baya ga haka, idan har ya girma a karkara ko kuma yana da 'yan shekaru, saboda watakila ba yanzu ba, a yanzu ba lalle ba ne idan ana irin waɗannan abubuwan, amma a da shekarun baya mun samu tarihi, sannan mun iske burbuɗin irin waɗannan al'adun. Akwai gaɗa da ake yi. Gaɗa, a ina aka samu gaɗa? Bahaushe shi yake yin gaɗa. To tana iya watakila idan aka samu nishaɗi tsakanin masoya biyu, a ɗan kuma waƙe juna, wannan duk Bahaushe ya yi kuma yana kan yi. To ina ga kamar ba wai tsuntuwa kawai muka yi ba ai ko?
To haka ne.
Sunana Inusa Haruna. Shawarwarin da zan baka masu amfani ne, idan har Allah ya sa ka ɗauka za ka yi amfani da su. Na farko dai aka ce tunda sana'a ce kake yi kuma neman halak ne, yana da kyau idan mutum ya ga matsala ya ɗan baka shawarwari wanda ya kamata in ka duba in za ka yi amfani da su sai ka ɗauka. Ina son kuma in tambaye ka a matsayinka na actors wanda kake shooting ɗin fim, ya kamata a ce ka ɗan gaya min wasu abubuwan da ya kamata wanda za mu amfana cewa game da abubuwan da ake sa kake yi, ko kuma a kai ne in aka baka aka ɗora ka akan acting ɗinka aka ce kai kake ƙara ma ka yi naka daban, ko kuma a director ne ke so yake saka. Saboda in ka gaya mana haka, mu da jama'a za mu ƙaru, za mu fahimta. Yawanci masu zagin ka saboda su daina zagin ka shine muke so mu san, ka gaya mana cewa kai kake ƙarawa kai ko kuma a director ne ke saka kake yi.
A maganan bauɗewar labari, kamar yadda na faɗa a baya, ya danganta ne da shi marubucin ko kuwa shi daraktan. Sannan a tunanin marubucin watakila shi abin da ya rubuta ya masa daidai, sannan shi daraktan watakila abin da ya rubuta masa daidai, sannan a cikin al'umma watakila kashi 70 ko kashi 80 abin ya musu daidai, ana iya samun kashi 20 su bai musu ba. Amma a iya tunanina nakan yi ƙoƙari duk fim ɗin da zan yi in ga na yi shi wanda idan masoyana suka kalla zai burge su. A nawa tunanin kenan. Ka san duk ɗan adam hankaka ne. Duk farin shi yana da baƙi a jikin shi, duk baƙin shi kuma ba zai rasa wani ɗan fari a jikin shi ba.
To akwai wata tambaya da nake so na yi, duk da dai na san yawancin duk masu fama da sana'a irin wannan ba sa rasa ta. Yaya mu'amalar ka take da abokanan sana'ar? Yawanci za ka samu abokanan sana'a akwai mu'amaloli, ya take mazansu da mata?
Wato gaskiya ni dai a karan kaina, a cikin kuma raina, a cikin zuciyata, ina da kyakkyawan mu'amala tsakanina da abokanan sana'ata, daga mazan har matan, daga ƙanana har manyan. Akwai kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu.
To a 'yan uwa masu jimirin kallon mu a wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a gidan wannan talabijin mai albarka na Arewa 24, wannan shine ƙarshen hirar tamu da gogon naku, wato Alhaji Malam Sadiq Sani Sadiq. Muna godiya matuƙa kuma muna masa fatan alkhairi, yadda Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin da albarka Annabi.
Malam Sani Sadiq, mun gode.
To na gode ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Salam.
Masu kallon mu na gida, yanzu za kuma mu shiga shirin nan naku, wato na Bayan Fage. Amma kun sani ni dai ko da yaushe ina cikin fage. Wanda zai ɗauke ku zuwa bayan fage shine Sauro Lange-lange mai ramaketa, Malam Adamu Umar Mujahid. Mu muna cikin fage, sai an dawo.
And action.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Bayan Fage. Kamar har kullum inda muke zuwa dukkan wurin ɗaukan fina-finai. Yau ma ga mu a Ni'ima Guest Inn inda ake ɗaukan wani fim mai suna Ƙayar Ruwa. Ƙayar Ruwa wani fim ne da ya ƙunshi Aminu Sharif Momo, Shu'aibu Lawan Kumurci, Yakubu Muhammad, Jamila Nagudu, Shehu Hassan Kano, Tahir Fagge da dai sauran makamantansu.
Dan ganin wace irin waina ake toyawa, sai in ce ku biyo ni sannu a hankali.
Action.
Ba dai ina raye ba. Muddin ina raye, ba wani ɗan adam da zai ci mutuncin ku ya keta muku haddi.
Mun ji daɗi a samun ki uwa kuma surukuwa ta gari. Allah ya ja kwananki. Mu yi rayuwar mu tare da ki.
Ni dai na shiga uku. Yanzu haka zan mutu ba ɗa ba jika.
Umma, ko da magani ko babu magani, ai mutuwa dole ne.
Haka ne.
Komai yana da sanadinsa, ba za mu zauna mu kashe kanmu ba.
Komai yana da sanadinsa, Umma. Ba za mu taɓa zama fa mu kashe kanmu ba.
Ya za ka yi da ƙudurar Ubangiji? Abinda Allah ya riga ya aiwatar, Annabi ai sai ceto. Ta haƙuri. Ta haƙuri.
Umma, Ikilima rauni gare ta. Kar ta je ta saka kanta a cikin wani halaka.
To ya za a yi da hukuncin Ubangiji? Haka za mu yi ta haƙuri.
Sunan fim ɗin Ƙayar Ruwa, na playing ɗin Ahmad.
Alhamdulillahi, sunana dai Tahir Muhammad Fage, kuma sunan da na fito a fim ɗin Alhaji Ali, kuma sunan fim ɗin shine Ƙayar Cikin Ruwa.
Sunana Ibrahim Khalil Muhammad Sale Jiwa, amma an fi sani na da Khalil Jama. Ni ne producer na wannan fim mai suna Ƙayar Ruwa.
Alhaji Ali ya buga role na dattaku, kuma mutum ne da bayan abu sai ya nutsu ya yi bincike kafin ya yi. Yes, kuma mutum ne mai magana ɗaya.
Ahmad a fim ɗin wani attajiri ne wanda yake zaune da 'yan uwansa da iyayensa da matarsa lami lafiya.
Wannan labari na Ƙayar Ruwa shi magana yake akan wato matsaloli da al'ummar ƙasar Afirka ko ƙasar Hausa suke fama da shi akan idan masana da gwanaye na harkar ilimi suka yi bincike, suka fito da abu, suka faɗa musu cewa abu kaza illa kaza ne, kuma abu kaza kuma ba shi da illa kaza, ba sa ɗaukar wannan abun a ransu 100% wannan abun illa ne. Sai mutum kawai ya dinga yin abin da ya ga dama yana cewa Allah zai gyara, wanda kuma ba haka ba ne. Komai yana da sila, yana da magani. Shine babban abin da isa ne wannan fim Ƙayar Ruwa. Kuma shi wannan fim Ƙayar Ruwa fim ne da ke magana akan matsala ta HIV da mata da maza suke yin aure ba tare da sun je sun yi gwajin jini ba a tsakaninsu, wanda kuma wannan abun a ƙungiyar lafiya ta duniya da sauran ƙungiyoyi na harkokin magani na yau da kullum sun nuna ce mana cewa wannan abun ba ƙaramar illa ba ne a cikin rayuwa.
To, shi labarin Ƙayar Ruwa wani abu ne da ya faru bisa rashin sani, ko in ce cikin kuskure, saboda ɗana yana da amini.
Ɗaya daga cikin aminin nasa wato ya zo ya haɗa shi aure da wata 'yar uwarsa. 'Yar uwar nan tasa kuma tana da miji wanda ya rasu.
Auren da ta yi, mijinta ya rasu sanadiyar wannan ciwon mai kashe garkuwar jiki.
Wato HIV AIDS virus. Ya zo ya haɗa mu aure da ita. Kuma da ni a baya ina irin taka tsantsan, shi Ahmad yana taka tsantsan ba ni ba. Yana taka tsantsan, yawanci ya je yana da clipper ɗin shi, baya bari ya yi amfani da na wajen aski, irin dai duk wayannan abubuwan. Amma da ya zo magana ta soyayya,
Shi a lokacin sai yake nuna cewa ƙarya ne ma, babu wannan ciwon, kawai faɗa ake. Ya zo da zumman in ya ɗauko ta ya kawo ta wajen shi zai samu mata magani.
At the end of the day kuma bayan ta aure shi Ahmed ɗin, wato ni kenan a fim ɗin, ta zo na samu da ta yi infecting ɗina, wato na samu wannan ƙwayoyin nima kuma har na ba wa uwar gidata. Saboda haka gaba ɗaya kuma gidan ya wanda kuma ni abokina ne ya jawo mu.
Action.
Anti, lafiya kin ka zo kin ka zauna haka kuma na ganki dai sai a hankali.
Lafiya ƙalau. Amma sai dai akwai wata matsala.
Matsala kuma?
Matsalan ba wani abu ne, matsalan da ya shafi cikin gida ne. Kuma matsalan tsakanina da ni da ke ne sai Ahmad.
To, Matsalar da ta shafe ki ai ta shafe ni. Sai dai in dai kin sami jama'a Ahmad a cikin wannan shine zan ce ba ruwana.
Mariya kenan. Da ruwanki mana. Abin da ya shafi Ahmed ai ya shafe ki. Abin da yake faruwa shine likita ya shaida wa Ahmed yana ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau? Inna lillahi wa inna.
Kar ki daga hankalinki, kwantar da hankalinki. Wannan abun ba wani abu ba ne. Abu ne na cikin gida wanda ya kamata mu zauna da ni da ke da shi mu rufa junanmu asiri. Kuma abin da nake so da ke, ina so mu ma mu je domin a auna lafiyarmu, mu san lafiyan da yake tare da mu. Haka ne? Haka kake magana ɗazu?
To, ga fahimta ta da labarin nan, bai wuce saƙo ba ne akan irin mutanen da suke gudun medical check-up, gwaji, ba wai akan cuta mai karya garkuwar jiki kawai ba, akan koma menene in every aspect. Ana kamar ƙoƙarin jan hankalin mutane ne da ba su ƙwarin gwiwa da su dinga zuwa asibiti domin a dinga duba lafiyarsu, ana ganin shin me ya ma suke, ya matsayin lafiyarsu yake. Watakila mutum iya da diabetes bai sani ba, watakila yana da hypertension ma bai gashi nan dai, ko dai menene har kama ga ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ƙwarai da gaske.
Wato mafi yawanci za ka ga ka kirawo mutum aiki, ka gaya masa ƙa'idojin abubuwan da kake nema a tare da shi na props na aiki ko kuma costumes na aiki ko kuma abubuwa misali kamar irin da suka shafi na bayan fage wanda in ba shi production ba zai tafi ba. Mutum ya sani, ka gaya masa, an ware an ba shi, amma ba zai ɗauki abin serious ba sai abin ya zo aiki an fara sai ka ji ana tambaya ana cewa ina abu kaza, a ce ba a kawo ba. Ina abu kaza, a ce babu, kuma ka riga already ka ba da kuɗi a siya. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne da yake daƙale harka ta cikin productions. Kuma duk wani producer da ya ɗauko kuɗinsa isa, to ba zai ji daɗi ba. Kuma yau idan ya kira ka aiki, gobe ka yi masa wannan, jibi zai ajiye ka ya nemi wani. Mafi yawanci duk sanda zan yi aiki ina ba wa mutane, ina da tsari. Tsari na shine idan na zo za mu yi magana da kai akan abin da za mu yi da kai na haƙƙin ka na productions da kuma a inda zan ɗauke ka, inda za ka yi aiki, kuma zan baka form ka cike ka sa hannu kamar yadda ƙa'ida ta bayar ta shirya. To amma ka san akwai abubuwa irin ci gaba da na irin ƙasashen da suka ci gaba da na nan ba iri ɗaya ba ne. Cike form a ƙasar mu na production ɗin fim ɗin Hausa ko production ɗin Afirka ba wai wani abu ba ne, saboda ba a san ma mahimmancin alƙawari ba balantana a kiyaye shi. Kawai gani suke in ka ɗauki form ka ba su ka cike kamar ka ba su abun nan takardar tsire ce kawai ka ci abinci kaya. Saboda haka wanda isan mahimmancin alƙawari shi ake ba shi form ya cike. Wanda bai san mahimmancin alƙawari ba, ba zai ko ka ba shi form ya cike a banza gani yake ba wani abu ba ne a tare da shi. Daga baya idan ka zo ka ɗauki mataki a kansa kuma sai ka ce kamar ka ci masa mutunci, ka ci masa fuska, a dinga yaɗa ka a gari.
Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri da ake ɗauka a nan Ni'ima Guest Inn, wato ƙayar cikin ruwa. Yanzu zan haɗa ku da Aminu Sharif Momo don ya ci gaba da gabatar muku da wannan shiri namu na kundin Kannywood. Aminu, gare ka.